Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barka da safiya, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yau take Laraba, 29 ga watan 11 na shekara ta 2023. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na safe. Tare da ni abokin aiki na Nura Haruna Mudi da gani da kuma ni naku Ismail.
Sai dai hantar dabba wanda a halin yanzu yana hannun da 'yan sandan jihar Kano ya ci ya da abin da ya aikata.
Ba na aikata komai dai, kawai mutane suna jin tsoro na ne, suna ganin kamar wani abu da Allah dai kawai ya tsare, Allah ya tsare. Na kai shekara 5 zan iya tara kamar mutum 100 haka, da 'yan unguwar tamu da 'yan gwale ko 'yan wata unguwar. Kawai mu faɗa muke yi, daba muke yi, ba ma sha. Kamar ƙofar na isa da Hausa faɗan da muke yi. Mai matakin karatu na na addini, Allah ya taimake ka. Ni ina ibada, ina salati. Matakin karatu na daga sakandare na ɗaya. Na ɗau alƙawari, Allah ya taimake ka, na haƙura da sabgan nan, na haƙura. Dama mai girma kwamishina ya ce zai bani aikin yi, zan tsaya dai da ka in yi aiki na, amma na haƙura da sabgar darajar manzon Allah. Allah ya taimaka, Allah ya shirya mu shirin addini. Wallahi na yi nadama sosai wallahi akan abubuwan da na yi wallahi. Ina ga Allah, Allah ya biyo mu, Allah ya taimaka.
Ta wani labarin kuma, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kawo ƙarshen rashin jituwar da ke tsakanin hukumar gudanarwa ta kasuwar Muhammad Abubakar Rimi da aka fi da kasuwar Sabon Gari da 'yan kasuwar, a ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar gudanarwar kasuwar Abdul Bashir Hussein, wanda aka shafe kimanin shekara 3 ba a jituwa, wanda aka ya shafi rashin biyan kuɗaɗen hayar rumfunan su. A nasa jawabin, shugaban hukumar gudanarwar, wanda shine ya jagoranci sulhu da 'yan kasuwar, Abdul Bashir Hussein, ya yi ƙarin bayani zuwa ga 'yan kasuwar kan makasudin yin wannan sulhu.
Muna Allah subhanahu wataala godiya da Allah ya kama na wannan lokaci da aka samu daidaito tsakanin hukumar gudanarwa ta kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi da kuma 'yan kasuwa na wannan kasuwa ta Muhammadu Abubakar Rimi, bisa samun daidaito na biyan kuɗin hayar rumfuna wanda aka ɗau tsawon lokaci ba a biya ba. Saboda haka muna kira ga 'yan kasuwa kowa ije biya kuɗinsa kamar yadda wannan daidaito ya cimma. Sannan muna godiya ga sauran wakilai na shiyoyi bisa aiki da suka yi shekara da shekaru a ba dare ba rana.
To shi ma a nasa jawabin, sakataren gamayyar ƙungiyar matasan kasuwar Muhammad Abubakar Rimi, Jahi Abdullahi, ya bayyana cikakken goyon bayan su ga wannan matsaya.
Ni Alhaji Abdul Bashir Hussein, shugaban hukumar kasuwar Sabon Gari, ina wa jama'ar jihar Kano fatan alhairi da mutanenmu na kasuwar Sabon Gari da Singa da Galadima. So alhamdulillah, sakamakon zama da muka yi ranar Asabar, zama na ƙarshe, mun tsaya a matsaya ɗaya tsakanin hukuma da 'yan kasuwa. An riga an yadda da sulhu, an yadda kuma duk wannan ƙari da aka yi an riga an rarrage, an tsaya a matsayi ɗaya, kuma wanda su ma 'yan kasuwa sun yi na'am da wannan sulhun da aka yi a ƙarƙashin jagorancin shugabanmu mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Allah.
To wannan dai ita ce muryar shugaban gudanarwa na hukumar kasuwar Sabon Gari kenan, yayin da kuma a karan farko aka je muryar sakataren gamayyar ƙungiyar 'yan kasuwar. To nan kuma wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kashe wasu manoma biyu a gonakinsu a yantu da ke jihar Taraba. Lamarin da ya faru ne a yankin kudancin jihar. A cewar tsohon dan majalisar da ke wakiltar karamar hukumar Osa, majalisar dokokin jihar, Habila Timoji, ya ce manoman sun fito ne daga wani ƙauye da ake kira da Kambo. Sai dai kakakin da 'yan sandan jihar Taraba, Abdullahi Usman, ya shaida manema labarai cewa har yanzu rahoton bai kai ga ofishin 'yan sanda da ke yankin ba da ake ci gaba da bincike. Wani kuma tsohon gwamnan bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele zai yi bukukuwan Kirsimeti na sabuwar shekara a gidan gyaran hali na Kuje. Hakan da ya faru ne saboda kasa cika sharɗan ba da shi beli da ya a ranar Talata. Bayan zaman kotun ajiya, jami'an hukumar gidan gyaran halin sun sake da ƙeyar Emefiele. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasar ragon ƙasar EFCC na zargin Emefiele da aikata laifuka guda shida da suka hada da saɓar yarjejeniyar ba da kwangila ga wani kamfanin zuba jari da kuma yin almundahanar kuɗi.
To a wani ɓangaren kuma, majalisar dokokin jihar Ondo ta ƙi amincewa da sanya hannu kan dokar da za ta ba mataimakin gwamnan jihar damar zama muƙaddashin gwamnan jihar. Kakakin majalisar dokokin jihar Olamide Oladiji shi ne ya bayyana matsayar majalisar dokokin jihar kenan bayan yin wani dogon zama na musamman da majalisar ta yi, wanda ya kai ta har zuwa cikin daren jiya. Majalisar dai ta amince da goyon bayan shawarin da suka cimmawa tsakanin su da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yayin ganawar da suka yi da shi a makon jiya Abuja. A saboda haka ne majalisar ta bayyana cewa ta goyi bayan shawarin da suka cimmawa tsakanin su da shugaban kasa, wanda aka yasa ba za su miƙa mulkin jihar ga hannun mataimakin gwamnan jihar ba. Ya ce yanayin siyasar jihar zai ci gaba da kasancewa yadda yake halin yanzu, duk da cewar gwamnan jihar Rotimi Akeredolu baya nan sakamakon da ya nuna rashin lafiya. To a can Abuja kuwa, majalisar dattawa ce ta yi watsi da wani ƙudurin doka da ke neman yin gyara ga dokar zaɓe da membar jam'iyyar siyasa damar zaɓa ta da mai gurbin 'yan majalisun dokoki. Buƙatar dai ta shafi mai gurbin 'yan majalisa da suka yi murabus ko suka mutu, ko kuma kujerun 'yan majalisun tarayya ko sanatoci da 'yan majalisun jihohi da aka ayyana a matsayin babu kowa a kansu. Sanata Karimi Sunday mai wakiltar mazaɓar Kogi ta Yamma ne ya ɗauki nauyin gabatar da ƙudurin, duk da cewar ɗan majalisar ya ce da farko dokar za ta kaucewa ɓarnatar da dukiyar al'umma wajen gwada da sabon zaɓe a mazaɓin tarayya da na jihohi, amma ya gaza gamsar da wasu da yawa daga cikin takwarorinsa da hujjar kan sayanci ko kuma muhimmancin ɗaukar wannan mataki. Daga ƙarshe dai shugaban masu dattawa Godswill Akpabio ya ba da damar janye ƙudurin ko kuma yi masa gyaran fuska, amma ɗan majalisar ya ƙi amincewa da haka, yayin daga bisani majalisar ta yi wance kali da wannan ƙuduri. To shi kuwa kwamitin majalisar wakilai mai kula da ɓangaren kiwon lafiya ya ce kimanin sassa guda biyar ɗauke da gadajen kwantar da marasa lafiya 150 ne aka rufe a asibitin koyarwa na Lagos sakamakon ƙarancin ma'aikatan lafiya da ake da su. Shugaban kwamitin Dr. Amos Magaji ya ce dole ta sa aka rufe sassan asibitocin guda biyar saboda babu ma'aikata da za su yi aiki a wajen, duk da tarin marasa lafiya da asibitin ke karɓa a kowace rana. Ya koka kan yadda asibitin ke fuskantar barazanar likitoci sakamakon ƙaurar da suke yi zuwa ƙasashen waje. Ya ce mafi akasarin likitoci da kuma ma'aikatan jinya na asibitin sun tsallaka ƙasashen ƙetare domin samun aiki mai gwaɓi. To shi kuwa ministan cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya ce za a buɗe ƙananan ofisoshin ba da fasfo a wasu daga cikin manyan biranen ƙasar Burtaniya, cikin su har da birnin Manchester da Birmingham da Cardiff, nan da watanni 3 masu zuwa. Yayin wata da aka yi da shi a cikin shirin siyasa na gidan talabijin na Channels, ministan ya kawo ƙarshen koken da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje ke yi na shan wahala kenan a lokacin da suke muradin sabunta fasfon su a ofishin jakadancin ƙasar nan. Haka zalika ministan ya alkawarin yin bincike na tsanaki kan zargin da ake wasu ma'aikatan kula da gidajen gyaran hali na haɗa baki da 'yan tada ƙara baya a yankin arewa maso gabashin Najeriya, lamarin da ya bayyana a matsayin cin amanar ƙasa wanda kuma ba za a lamunta ba. To agogo na cewa ƙarfe 6:10 a garuruwan Joɗaɗa da Tofawa, dukkanin sa ƙaramar hukumar Kunci a nan jihar Kano. Haka abin yake a Kaduna da kuma Kudan. Ƙarfe 5 kenan da mintuna 10 a agogon GMT da Ghana. A dakace. Labaran barka da asuba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za ku iya leƙawa shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin lokaci kan labaran da ake saurara a yanzu yanzu. Da ƙetare, an ƙara sako wasu mutane 12 da ake tsare da su a zirin Gaza a wani ɓangare na musayar fursoni da ake tsakanin Falasɗinawa da Yahudawa ƙarƙashin yarjejeniyar tsawaita wa'adin tsagaita buɗe wuta, yayin da masu shiga tsakanin ke ƙoƙarin ganin da an dakatar da yaƙin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. An saki 'yan banu Isra'ila 10 da 'yan ƙasar Thailand biyu, kamar yadda ofishin Firaministan Isra'ila ya bayyana, inda sojojin da ke ƙasar suka ce an miƙa su ga ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross kuma suna cikin yankin Isra'ila yanzu haka. Daga baya ma'aikatan gidan yarin Isra'ila sun ce an saki Falasɗinawa 30 da ake tsare da su a ƙasar ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Ƙasashen duniya dai na ci gaba da yabawa da tsagaitawar da aka samu na fuskantar tashin hankali da kuma sakin fursoni tsakanin ɓangarorin guda biyu.
Masu arzikin fitar da man fetur ta duniya OPEC ta buƙaci su ɗauka na rage yawan man da suke haƙowa a kowane zango. Rahotanni sun bayyana cewar ƙawancin ƙasashen da Saudiya ke jagoranta ba samu cimma matsaya ba da Angola da kuma nan Najeriya, waɗanda suka yi rashin amincewarsu da rage yawan man da suke haƙowa. Wani wakili a ganawar ya ce ba lallai ba ne a iya cimma matsaya tsakanin ɓangaren biyu kafin taron da ƙungiyar ta OPEC za ta yi a gobe 30 ga watan Nuwambar bana. Hakuwa Barcelona ta doke Porto da ci 2-1 gasar cin kofin zakarun Turan a zagaye na 16, kamar yadda Atletico Madrid ta lallasa Feyenoord da ci 3-1. A wani ɓangaren kuma dan wasa Kylian Mbappe ya ci bugun daga kai sai mai tsaron gida wanda aka riƙa cece kuce kansa yayin wasan da suka kara tsakaninsa da Newcastle a filin wasa na Parc des Princes, amma duk da haka an tashi wasan ɗaya.
To mai sauraro, barka da safiya, ci gaban labaran za mu kawo muku nan ba da daɗewa ba, ku kasance tare da mu domin cin cikakkun shirye-shiryen namu. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, kar dai ku manta da danna mana kan subscribe gami da like da ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A dakace mu, muna dawowa.